Akar makalla, mutum ne ya shiga wasan kwaikwayo da ainihin matarsa ta aure. A cikin wannan wasan kwaikwayon sai aka ba shi wani rol wanda yake yana iya saki matar. Ya ce a cikin wannan wasan kwaikwayon sai ya ce ya saki matar tashi. Ya ce shin akarmakallahu wannan matar ta saku ko kuwa, don ya ji wani malami ya ba da fatawar cewa matar ta saku.
Kawo wannan misalin 'yan wasan Hausa ko mutum a cikin wasan Hausa wai ya je ya ɗaura masa aure, ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, ko ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk mai matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi.
Shi yake neman ƙarin bayani.
Ta saku. Abinda aka gina shi shine aka ce thalathun, abubuwa uku, jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, an nikahu wat talaq war raj'a. Abubuwa guda uku ko mutum ya furta su da wasa to sun zama da gaske, inda gaske da gaske.
Shine hadisin Abu Dawud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku yin su da gaske gaske ne, yin su da wasa da wargi shi ma gaske ne. Aure da saki da kome.
Mutum ya zo sai ka ce na baka yarinya ta, sai ce na karɓa, shikenan ta zama matar shi. Da wasa fa. Shi yasa irin wasan nan da ake yi a ce wannan mijina, wannan mijin a barinta.
To.
Wa talaq, mutum da wasa ya sake matar shi ko ya saki majhul, kaman ya ce matan shi sun sake, sun saku, kuma yana wasa, to sun saku.
Subhanallah.
Amma in muayyana ce, kamar yanzu a ce irin wannan wasan kwaikwayo, a ce ga wata an ce matar shi ce kuma suna muhawara, tana yi yana ba ta ansa, sai ce mata to na sake ki, to kun ga ai ya ayyana ta ko, to waccan tashi bata sako ba, domin muayyana ce. Amma in kama an nuna su ne yana magana da mijin da wani abokin shi, sai shi ya ce matan shi sun saku, to hadda na gida sun saku.
Yawwa.
Saboda haka ku kiyaye, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye matanku da 'ya'yanku da uwanku daga wannan musiba.
Malam, maganar nan da kai ta ƙarshe na cewa idan yana shiri sai kuma a cikin shirin yana ba da labarin cewa
Matan shi.
Matan shi ya sake su. Yana nufin sakin ya tabbata da wannan ɗin da yake shirin da ita da kuma waɗancan matan nashi na gida.
A to wanda ke shiri ta ai ba matan shi bace.
Na'am.
Saboda haka waqa ala na ma na gida. In an yi lafzin saki ba tare da ta'ayini ba ya fada akan dukansu, amma in yayi da ta'ayini ya fada akan wanda ya ayyana. Allah ya tsare mu.
Wannan yake tambaya ya ce akarmakallahu.
A cikin shirin ya ce na saki mata kuma matan shi a cikin kuɗin wanne ne da za mu yi
Duk sun saku.
Mutum a cikin wasan Hausa wai ya je ya ɗaura masa aure, ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, ko ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu, duk mai matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi. Na gasken sun tafi, don ba a jiran, ba a wasa da sha'anin saki. Ba a wasa da sha'anin saki.